A sararin samaniya, an gina tashar bincike domin saukar da 'yan sama jannati. An harba rukunin taurarin ɗan Adam a kewayen duniya. Kimiyyar binciken samaniya ta kafa gadar haɗin gwiwa tsakanin Sin da Afirka. A teku mai zurfin mita 10,000, na'urorin ƙasar Sin ɗauke da mutane suna gudanar da bincike. Masanan kimiyya gwammai na ƙasa da ƙasa suna haɗa kai domin binciken teku mai zurfi. Ƙirƙire-ƙirƙire a ɓangaren binciken samaniya da teku suna kyautata zaman rayuwar yau da kullum na al'ummun duniya. Ƙirƙire-ƙirƙiren kimiyya da fasaha na ƙasar Sin suna amfanar da ɗaukacin bil'adama.
5、4、3、2、1，点火！
Da misalin ƙarfe 12 saura minti 16 na daren ranar 31 ga watan Oktoban shekarar 2025, aka yi nasarar harba kumbon Shenzhou 21 da ke ɗaukar 'yan sama jannati. Ya haɗe da sauran sassan tashar binciken sararin samaniya cikin awa 3.5 sun haɗu a tashar binciken sararin samaniya ta ƙasar Sin. Ci gaban kimiyyar binciken sararin samaniya da ƙasar Sin ta samu na haifar da kyakkyawan tasiri ga duk duniya.
Idan ka ɗaga kanka sama ka kalli sararin samaniya da daddare, akwai yiwuwar ka ga tarin taurari. Amma idan ka ƙura musu ido, akwai wani abu mai haske yana motsi kamar wannan. To ba tauraro mai wutsiya ko jirgi ko wani baƙon abu ba ne. Ba mamaki tauraron ɗan adam ne. A cikin shirin Kwaɗon Baka, ni da ku za mu je mu lalubo labarin binciken sararin samaniya.
Wannan shi ne filin harba rokoki na kasuwanci na farko a ƙasar Sin. Hasumiyoyin ƙarafa masu matuƙar tsayi biyu da aka kafa a nan gurbi ne na harba roka. A ƙarƙashin hasumiyoyin akwai wata babbar ma'ajiyar ruwa mai zurfin mitoci sama da 10. Yayin harba rokar, wutar tushenta za ta kunnu zuwa nan. Nan take wutar za ta ƙara zafi har sama da digiri 3,000 na centigrade. Ta yaya za a tabbatar da tsaron gine-gine a doron ƙasa? Dole ne a dogara da wani tsari na daban da aka gina a filin. A marufin hasumiyoyin akwai wani babban tankin adana ruwa, inda ake iya tanadin ruwa tan 300. A lokacin kunna wutar rokar, ruwan tan 300 zai bi bututu mai tsayin sama da mitoci 80 domin kwarara zuwa ƙasa. A sa'i ɗaya, tururin ruwan zai tashi sama sakamakon matuƙar zafi. Tsarin kwararar ruwan ne yake samar da tsaro ga aikin harba roka. Wannan roka samfurin Hyperbola 3 ce, tsayinta ya kai mita 68, faɗinta ya kai mita 4.2. An sanya injina tara a jikin rokar, ƙarfin kowannensu ya kai tan 85, wanda ya daidai da ƙarfin injinan motoci 6,000 zuwa 10,000. Yanzu haka za ta tsaya kan hasumiyoyin harbawa bisa hanyar da ta dace. Tushen rokar a haɗe yake da dandalin harbawar. Ginshiƙai masu aiki da ruwa huɗu za su tashi rokar mai nauyin tan 490 sannu a hankali. Irin wannan hanyar da ke aiki da ruwa za ta kammala aikin share fage kafin harba rokar. An yi amfani da roka an harba taurarin ɗan adam zuwa da'irar da aka tsara a sararin samaniya ɗaya bayan ɗaya. Ta yaya za su gudanar da aiki a nan gaba? Ko yaya za su haifar da tasiri ga rayuwarmu?
A dandalin sa ido kan taurarin ɗan Adam na cibiyar ƙirƙire-ƙirƙiren fasahar binciken samaniya ta lardin Hainan, ana sa ido kan wani tauraron ɗan Adam samfurin Haishao.
A nan, ana iya ganin baki ɗayan da'irar tauraron Haishao yayin da yake kewaye duniya a kowace rana. Faɗin wurin da yakan nazarta a lokaci guda ya kai kilomita 160, kwatankwacin tafiyar mota na tsawon sa'a 1.6 idan saurinsa ya kai kilomita 100 kan kowace sa'a.
A cibiyar sa idon, ana iya baiwa taurarin ɗan Adam umarni ko da yaushe domin binciken wuraren da aka tanada.
Yanzu bari mu ga ingancin abubuwan da tauraron ɗan Adam ke ɗauka. Kamar yadda kuke gani, wannan yankin ƙasa ne, wannan kuma ruwa ne, teku ne. Muka ci gaba da buɗawa, wannan farfarin da kuke gani gajimare ne. Kamar yadda kuke gani, wannan gine-gine ne a cikin birni kenan. Ga idan muka yi nan kuma tituna ne a nan. Gashi. Ga gandun daji. Ga kuma ruwa. Wow! Wannan ba inda muke ba ne yanzu? Ganin yadda wannan tauraro ya ɗauko inda muke yanzu haka ya burge ni sosai gaskiya. Ba hotuna masu inganci kaɗai tauraron Haishao ke iya samarwa ba, har da cikakkun bayanai game da wurare. Wannan na'ura ce da ke ɗaukan hoto daga sama. Yanzu ina wani wurin kiwon kifi. Idan aka ɗauki hoto daga tsayin mitoci 20, to za a ga wurin sosai kamar a zahiri. Idan aka ci gaba da ɗagawa zuwa mitoci 100, to inda za a iya gani zai faɗaɗa. Idan kuma ya kai tsayin mitoci 500, to hoton ba zai fito ba saboda gajimare. Idan kuma ya kai nisan kilomita 350 fa, kuma muka maye gurbin na'urar da tauraron ɗan Adam na Haishao, me zai faru?
An baiwa tauraron ɗan Adam umarnin ɗaukar hoto. A ƙarshe mun ga wannan hoto, duk da cewa akwai gajimare. Amma tauraron ɗan Adam ya ɗauki hoto mai inganci na wurin kiwon kifi. Banda wannan, tauraron ya kuma ɗauko mana waɗannan hotuna da suke bayyana dukkanin wuraren kiwon kifi da sauran kayan ruwa a tsibirin Hainan. Wannan ne hoton da ke bayyana sinadarin chlorophyll da ke cikin ruwan teku. Wannan hoto ne da ke bayyana yawan laka da ke cikin ruwan teku. Dukkansu sakamakon binciken tauraron ɗan Adam ne. Taurarin ɗan Adam suna iya taka rawa bisa sakamakon binciken da suka samu wajen sa ido kan muhallin halittu da aikin gona da gargaɗin aukuwar masifun halittu da tantance yanayi bayan aukuwarsu. Bisa ci gaban fasahar sarrafawa daga nesa ta tauraron ɗan Adam na ƙasar Sin, a shekarar 2023, hukumomin fasahar sarrafawa daga nesa ta tauraron ɗan Adam na Sin da wasu ƙasashen Afirka sun kafa cibiyar haɗin gwiwa a tsakanin Sin da Afirka a wannan fanni, wadda ke ingiza ci gaban fannonin tattalin arzikin dijital da rage talauci da magancewa da rage aukuwar masifu da binciken albarkatun halittu da amfanin albarkatun ruwa da kiyaye muhallin halittu. Yayin aiwatar da shirin raya ƙasa na shekaru biyar-biyar na 15, ƙasar Sin za ta samu saurin ci gaba wajen binciken samaniya. Haɗin gwiwa tsakanin Sin da Afirka a ɓangaren binciken samaniya zai ƙara haɓaka. Ana sa ran sakamakon binciken samaniya zai amfanar da al'ummun Sin da Afirka.